ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Asabar, a 5 ga watan 3, watan Rabiul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 10, watan Oktoba, miladiya shekara 2022, rana da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma gwargwadon ɗan abin da muka fahimta bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Allah Ubangiji muke roƙo kamar kullum ya daidaita harshen mu, ya faɗa abin da yake daidai, ya sa kuma a ji abin da yake daidai, ya ba mu aikin ikon aiki da daidai ɗin. Abin da za mu yi na tuntuɓan harshe ko kuskure, Allah Ubangiji ya kare mu ya kuma yafe mana idan hakan ya faru. A duk da yake ba zan ce karatunmu na rana ita yau ba, sai dai ce karatunmu na ƙarshe ko karatunmu na watan da ya gabata. Cikin rahamar Ubangiji mun samu sati 4 a jere ba a yi karatu ba. Yau ɗin ma inda an bai wasu shawarwarin, to yau ɗin ma da an tafi hutu. To kuma cikin shawarwari dai wa amruhum shura bainahum, ƙarshe dai aka tsayu akan ayi karatun, kuma kun ga yadda Allah ya ikon sama ko? To Allah Ubangiji ya ba mu ladan niyya. Babu shakka dukkan Asabar ɗin mutane sun zo daga wurare daban-daban, wasu anan ruwan ya tare su, duka dai kuma ba a yin karatun. To muna fata Allah ya ba mu kowa ladan niyyarsa. Allah ya rubuta mana haka a mizaninmu na kyawawan ayyuka. Za mu tashi aya ta nawa ne alaramma? 284. In Allah ya yarda yau za mu yi khatman suratul Baqara kenan ko? Muna da ayoyi guda uku. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير.
Na'am. Allah Ubangiji yake cewa lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Allah shi ke da mulkin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Allah shi ke da mulkin su, Kuma shi ke mallakansu. Kaga mulkan wa milkan wa khalqan wa abidan. Abin da ke cikin sammai na halittu mallakan Allah ne, kuma shi ke mulkinsu, kuma halittarsa ce, kuma bayinsa ne. Mun fahimta ko? Wa huwa malikuhum, shi kuma shine mamallakinsu, shine mai mulkinsu. Wa in tubudu ma fi anfusikum, Allah Ubangiji ce idan kuka bayyanar da abin da ke cikin zukatanku, aw tukhfuhu, ko kuma kuka ɓoye shi, wato ko ku bayyanar da abin da zukatanku suka ƙudirce, suka kimtsa, ko ku ɓoye su, to yuhasibukum bihi Allah, to Allah zai muku hisabi da wannan abin da ke cikin zuciyarku, wanda kuka ɓoye ko wanda kuka bayyana. Fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Daga baya kuma Allah Ubangiji zai iya gafartawa ga wanda ya so, gwargwadon yadda ya duba niyyarsa da imaninsa. Sannan kuma wa yu'adhibu man yasha, kuma Allah yakan yi ma wanda ya so azaba gwargwadon yadda niyyar bawar take. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai cikakken iko ne akan dukkan komai. Mun fahimta ko? A wannan shine fassarar wannan aya. Amma kafin mu yi bayani akan ta, za mu kalli abin da ya shafi fuska ta ƙira'at. Fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Daga cikin makaranta akwai wanda suke yi ma da ra'un da ba'un dhamma, wanda su ne ba su da yawa. Akwai Ibn Amir, akwai Asim, akwai Yaqub a cikin ƙurra'ul ashara. To su wannan ra'un ɗin da ba'un ɗin, to su suna yi mata dhamma kamar yadda muka karanta. Fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Masauran makaranta jazma suke yi ma ra'un, kuma jazma suke yi ma ba'un. Sai zama yaya kenan? Fayaghfir liman yasha'u wa yu'adhib man yasha. Idan ka yi kalkala kenan, kuma gaddi ne kai wanda ba ka kalkala, kaga zaka ce wa yu'adhib ko man yasha. To sauran ƙurra haka suke karantawa. Shi yasa wanda yake karantawa, ƴan uwanmu almajirai masu albarka masu karatun allo, za ku samu fayaghfir liman yasha'u ne wa yu'adhib man yasha. To daidai suka karanta, ba kuskure ba ne. Wayannan su ne fuska guda biyu na karantawa. To ta fuskar nahau kuma ya za ka yi kenan? Mun san hukunci ne mabambanta, abin da ke kawo rufu'a daban, abin da ke kawo kuma jazma daban. To wanda suka yi rufu'a sai ya zama alal ibtida kenan. Fa yaghfiru ya zama ibtida'i ne, sabon zance ne, ba haɗa shi da abin da yake bayansa ba. Wanda kuma suka ɗaure sai ya zama alal nasaq kenan, an haɗa shi da zancen baya. Wa in tubudu, kun ga in ɗin nan shartiyya ce, gashi nan ta yi jazma, ga fi'lu shart, ga jawabu shart, yuhasib kun bihillah. Mun fahimta? To fa yaghfiru sai zama wannan fa'un din ta aqafi ce, ta hada zancen gaba ne da zancen baya. To sai ya bi halin baya, halin baya kuma shine jazma. Wa yu'adhib, wawun din ma ta zama a kowace fuska dama wawun din ta atafi ce. In ka ɗauki fa'un ɗin nan ibtida'i ne, kaga wawun ta yi atafin fa yaghfiru ne, ta ce wa yu'adhibu. In ka yi jazma kuma ita ma ta tafi. Yan wani almajirai hala za su fahimtan abin da kyau, haka ne ko? To amma wannan abin da ya shafi fuska ta lugha kenan da kuma fuska ta qira'at. Allah ya sa mu dace. Sai abin da ya shafi saƙon da ke cikin aya. Babu shakka idan mun fahimci saƙon, za mu ga saƙon yana da nauyi. In fa mun fahimci abin, ba kawai mun ji ba ne, irin ana ta kallon nan yau an kusa gama suran, shi yanzu yana jira ne a ja ayar gaba. To wataƙila idan irin wannan sauraron kai mata, to ba lalle ka fahimci nauyin da ke cikin ayar ba, har ka fahimci cewa lalle akwai buƙatan bayanai a kanta. Amma bari mu ƙara maimaita gabar.
Idan kuka bayyanar da abin da ke cikin zuciyarku ko kuka ɓoye, dukkan warja ce, yuhasibukum bihillah, Allah zai muku hisabi, zai ƙididdige wannan abin kuma zai muku sakayya a kansa. Tunani in kai na mummunan abu. Mun fahimta ai. To wannan shi yasa malaman tafsiri suka ƙaru juna ilimi a kai. Wasu suka ce wannan aya khassa ce, wanda ya ce yawwa. Wasu kuma suka ce wannan ayar amma ce. Wa'inda suka ce ayar khassa ce, wato ta keɓanci wani hukunci ko ta keɓanci wasu mutane ne. Wasu suka ce a'a, ba ta keɓanci kowa ba, ta haɗa kowa da kowa. Zance guda nawa? Guda biyu. Amma jumhur ko al'aktharun daga cikin al-mufassirun sun tafi akan cewa ayar amma ce, ta haɗa kowa da kowa, amma kowanne da bayaninsu. Yanzu bari mu fara na farko, wanda suka ce khassa ta keɓanci mene? Wasu hukunci ko wasu mutane. Kun ga anan za a yi ƙoƙarin gano to suwa ta keɓanta, me ta keɓanta. Su ma anan sai suke da zance guda biyu. Zance guda nawa? Zance guda biyu. Zance na farko suka ce tana magana ne akan abin da aka rufe ayar da ta gabata a kansa. Me aka rufe? Wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. Wa man yaktumha to fa innahu athimun qalbu. Kenan sai zama ayar tana magana ne fi kitmani shahadati, game da abin da ya shafi ɓoye shaida. Kenan sai ya zama wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu ayyuha shuhada'u, ku masu ba da shaida, idan kun ɓoye abin da ke cikin zuciyarku bayan kun sani, kuka ɓoye don ku faranta ma wani ko don ku cutar da wani, ko kuma kuka bayyana, to Allah yana sane, yuhasibukum bihi Allah, Allah zai muku hisabi akai. Mun ji wannan? Wasu suka ce a'a, ayar ma tana magana akan wancan hukunci ne da zai zo gaba a cikin suratul ma'ida. A cikin suratul ma'ida game da abin da ya shafi jibintan kafirai da nuna ƙaunar kafirai. Bayan Allah ya ja hankali ya yi kashedi, to sai ya yi bayanin cewa idan kun ɓoye son da kuke musu ko kun bayyana, to Allah yana sane. To suka ce wannan aya tana magana akan wancan hukuncin ne. Amma bari Allah ya karanto mana ayoyin koda guda biyu, wataƙila mu gane abin da su suke nufi sosai. Allah ma fara daga la yattakhidul mu'minun.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه والله بصير بالعباد. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
Allah ma a koma a ƙara rufe ayan nan da kyau. An rufe ta da murfin ayar gaba ne kuma sai aka aro wani abu aka saka. Wallahu ra'ufun bil ibad, ka ɗauko ta gaba. To ita ba haka ba ce, kamar wa ila Allahil masir ne.
وإلى الله المصير.
Na'am.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Na'am, abinda ayoyin suke cewa la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina, Ala Imran ko? Afwan, na ce ma'ida ne ko? La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika. Kamar na ce ayar za mu shi tana gaba ko? Amma baki na ya kira ma'ida Ali Imran, afwan. Kada mu'minai su riƙi kafirai Majibinta ko masoya koma bayan masu imani. Duk wanda ya aikata irin wannan, to ba matsayin komai yake a wurin Allah ba, illa an tatta'u minhum tuqa, sai dai idan kun yi haka ne dan taƙiyya, dan kuna tsoron wani sharri nasu, sai kuka yi haka, to shikenan. Allah kuma ya san wanda ya yi dan tsoron sharri, ya san kuma wanda ya yi dan nuna soyayya. Ƙarshe da Allah ya ce wa ilallahi al-masir ko? Sai Allah ya ce qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu, ka faɗa musu idan kuka ɓoye abin da ke cikin ƙirazanku, zukatanku, ko kuka bayyanar da shi, to ya'lamuhu Allah, Allah yana sane da shi. Sai suka ce to wannan ayar abin da take nufi, wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, tana magana akan wancan ne. Can an ce ya'lamuhu Allah ko, nan kuma aka ce yuhasibukum bihi Allah. Kenan ana maganan soyayya da nuna ƙauna ta kafirai sama da yadda ya kamata a so masu imani. To wayannan su ne maganganu guda biyu na wayanda suke fahimtar ayar tana magana akan menene, cewa ayar khassa ce, kenan ta khussu ba'd nas ko ta khussu ba'd sha'an, ta keɓanci wasu daga cikin mutane ko ta keɓanci wani daga cikin sha'anin al'umma. To wayannan su ne guda biyun. Wasu suka ce na farkon, wasu suka ce na biyu. Sai zance na biyu shine wanda al'aktharun suke kai, cewa ita wannan aya amma ce, ta haɗa kowa da kowa da komai da komai. To su kuma masu wannan ra'ayin su kuma sai suka saba. Mun fahimta? Wasu suka ce to ayar mansukha ce, an shafe hukuncinta. Wasu suka ce kuma ba mansukha ba ce, tana nan. Kuna fahimta abin da kyau ko? To wanda suka ce mansukha ce, an shafe hukuncinta, sai suka ce an shafe hukuncinta da ayar da za mu karanta a gaba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda akwai hadisi, ina jin hadisin na cikin Sahih Muslim, hadisin ƙarshe daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, cewa lokacin da aka saukar da wannan aya, ishtadda zalika ala ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, hakan sai ya tsananta ga sahabban annabi. Suka ce ya Rasulallah, suka zo wurin annabi suka gurfana akan gwiwoyinsu, suka yi kneel down kenan ko, suka ce ya Rasulallah, kullifna min al'amali ma nutiq, an ɗaura mana nauyin ayyuka irin waɗanda muke iya ɗauka. An ɗaura mana mu yi sallah muna yi, an ce mu yi azumi muna yi, an ce mu yi jihadi muna yi, an ce mu yi zakka muna yi, amma fa yau wata sabuwa ta zo, an saukar da wata aya akan abin da muna ganin wala nutiquha, ba za mu iya ɗauka ba. A ce duk abin da ya zo zuciya, ka yi ko baka yi ba, ka bayyana ko baka bayyana ba, za a yi ma mutum hisabi. To suka ce wannan ya mana nauyi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya faɗa musu nan take, a turiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini ko kama qala rasul. Annabi ce yanzu sahabbai kuna so ku faɗi abin da ma'abota littafi biyu suka faɗa, wato Yahud kenan da Nasara, kuna so ku faɗi abin da suka faɗa min qablikum kenan, gabaninku. Me suka ce? Sami'na wa asaina. Suka ce mun ji amma ba za mu yi ba. To yanzu kuma abin da kuke so ku faɗa kenan? Sai sahabbai suka yi shiru. Annabi ce bal qulu, abin da za ku ce shine ku ce sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun yi da'a, ghufranaka rabbana, gafararka muke nema ya Ubangijinmu, wa ilaikal masiru, kuma gare ka makoma take. Mun fahimta? A lokacin da suka karanta wannan kuma suka faɗa zuci da baki da gaske, suka cire wancan tunanin nasu, to shine sai Allah ya saukar da amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kamar yadda bayani zai zo in mun zo karanta su. Wanda suke ganin cewa ayar mansukha ce, suka ce wannan ayar ta mene? Ta shafe ta, kamar yadda za mu zo mu karanta. Sannan kuma suka kafa hujja da hadisi, hadisin da cikin Sahih Bukhari, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah tajawaza an ummati Ma waswasat bihi anfusuha ma lam tatakallam aw ta'mal bihi. Annabi ce lalle Allah ya yi ma al'umma ta rangwame game da abin da zukatansu suka yi tunani, suka magana a kan shi, zancen zuciya, matuƙar dai bata furta ba ko kuma matuƙar bata aikata ba. Kun ga hadisi na cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Kun ga ba zai tafi da wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah ba ko? Da kuma wancan tajawaza an ummati an al-khata'i wan nisyan wa mastukrihu alai. To wa'annan kenan suka ce ayar an shafe hukuncinta, amma waɗanda suke ganin cewa ba a shafe hukuncinta ba, tana nan, to shine suka yi maganganu akan cewa abin da ake nufi aikin zuciya. Ita zuciya tana da aiki kamar yadda gaɓoɓi suke aiki. Ai shi yasa Allah ce la yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Ashe zuciya tana da alkasbu kenan ko? To tana da aiki. To irin wannan aikin na zuciya shine ko ku bayyanar da shi ko ku ɓoye shi, to Allah zai muku hisabi. Amma hisabin shine zai gafarta ma masu imani kuma ya yi ma masu kafirci ko sabo azaba akan wannan. Masu wannan ra'ayi suka ƙarfafa ra'ayin ma da faɗin Allah madaukakin sarki, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada. Zuciya suka ce to wannan shine aikin zuciyan, kullu kana anhu mas'ulan, za a tambaye su, to yuhasibukum bihi Allah. Ina fata mun fahimta. Amma kuma Allah yakan yafe ma wanda ya so, kuma yakan yi ma wanda ya so azaba akan wannan. To shi ma wannan ɗin kuma sai mu koma, kun san tunani na zuciya kusan hawa biyar ne. Hawa biyar ne. Na farko, abin sanda abin zai ɗarsu a zuciyar mutum, zai yi flashing kawai haka nan, shi nan babu komai a kansa. Akwai sanda kuma zai zo in yi flashing ɗin kuma ya ka fara mai wuri, eh to kuma fa eh ba gama yankewa ba, shi ma wannan babu komai a kansa. Sannan akwai mataki na uku, shine zuciyar kuma za ta fara zama akan mene? Akan abin. Sannan kafin a zo mataki na azama, kafin a zo mataki kuma na alhammu kafin azama. To da hammu da azama ɗin nan, wa'annan abubuwan to su ne ake ma mutum wannan hisabin a kansu, amma sauran wa'ancan babu komai a kansu. Mun fahimta ko? Amma alhammu, wala qad hammat bihi wa hamma biha, da wancan hadisin da aka ce wa man hamma bi hasanatin da wa man hamma bi sayyi'atin. To kenan ita ma hasana idan a wancan matakin ukun ne kai, shi ma ba wata lada, sai ka kai matakin da in zunubi ne mutum na da zunubi, shine kuma in ladar ce za a ba mutum mene? Lada. Amma kawai don tunanin yin wani abu na alkhairi ko yayi flashin zuciyarka, bai zama hammu ba, ba wata lada da za a baka. Baka ma kai matsayin azama na ka gama yankewa zan yin ba, to ba za a baka ladar ba. To shi ma zunubi haka. Mun fahimta? Suka ce shine abin wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi kusan yana da alaka da wancan, amma suka ce wa in tubdu ma fi anfusikum ay ma fi qulubikum mimma azamtum alaihi, abin da kuka yi azamar za ku aikata din, to kun bayyanar da shi ko kun ɓoye shi, ka kai matsayin da za a baka lada ko zunubi. To da ka yi azama, kawai wani abu ne ya zo ya hana ka, ko kayan niyan za ka yi ɓanna sai aka ganka, sai mutum ya fasa. Kun ga azama kenan. Ko mutum ya yi niyan zai kabbara ya yi nafila, sai ga malam Tukur yana ta kulle ƙofa, ya buga window, ya kulle wannan, kawai ya ɗauko kishi yake jira, kawai sai ya haƙura, sai ya mene, sai ya fita kar ya takura shi. Kun ga ya azama kenan, to za a ba shi lada. Amma kamar fa ya kamata fa yin nafila da ke ai ba da irin wannan, a wannan kawai wasa ne, ba shi ake ba da lada ba. To zunubi irin wannan ma ba a ba da ba. Suka ce shi ake nufi da in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Zance na uku a gurguje, su kuma suka ce abin da ake nufi da almuhasaba shine al-ikhbar, Wa ta'rif shine a baka labarin kayi kaza, kuma kai ma ka tabbatar da cewa eh, Allah nayi. To shine yuhasibukum bihi Allah din. Kuma kun san hadisi ya tabbata, ranar alkiyama Allah zai kusanto da bawa kusa da shi, ba third party tsakaninsu. Allah zai tabbatar da shi akan zunubinsa. Kayi kaza, ya ce eh nayi. Kayi kaza, ya ce eh nayi. Sai ɗan adam bawa ya sakankance cewa kawai wuta zai shiga. Balil insanu ala nafsihi basira. Daga kai wannan laifin da ya yi fa bai da wani excuse, lalle sai an mai azaba. Sai hankalin bawa ya tashi. Sai Allah ya ce mishi, kwantar da hankalinka, yanda ka yi shi a duniya na suturta ka, na rufa maka asiri, ba wanda ya sani, to yanzu ma na suturta ka, na yafe maka, a wuce kawai. Suka ce to shi ake nufi da yuhasibukum bihi Allah din. Muhasaba ce za a yi, amma ba kama ka za a yi da ita ba. Kai niyan yin kaza, har ka yi harama ma za ka yi, sai aka ganka sai ka fasa. Eh Allah, haka ne, eh kaza, ka gama tabbatarwa. To suka ce shi ake nufi da mene? Yuhasibukum bihi Allah. Suka ce su ba su yadda da zancen farko cewa aya an shafe ta bane. Suka ce to ai labari ne, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, labari ne. Kuma a ka'ida ta annasku suka ce shafa hukunci bai shiga labari. Kun fahimta kuwa? Bai shiga labari, hukunci yake shiga. A yi sai a ce to yanzu kar a yi saboda ya yi wahala, ko an kawo wanda ya fi shi. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Suka ce to ai wannan ba hukunci bane, labari ne aka faɗa. Suka ce tun ko labari ne, nasku ba zai shige shi ba. Duk da ke fa ba fa ƙyale su ba, fa ba ƙyale su aka yi ba. Masu wannan magana ba wai sun cinye ba ne, sun maida musu magana. Suka ce a to in haka ne, to ai gashi can cikin Suratul Anfal da aka yi magana, al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa, sai aka ce mene? Fa in yakum minkum sabiratun. An shafe. Kuma shi ma irin wannan salon, fa in yakum minkum, ko ba haka bane? Shi ma nan in tubudu. Saboda idan malamai suna maganan su, ku ƙyale su. Shi yasa ka ce ƙaramin sani. Yanzu wancan bayanin na farko kana ji kana cewa eh yawwa, dan Aminu har yana so ya ture mana katanga saboda kada kai irin ya gama gamsuwa ɗin nan. Haka ne malamin? To su ya za ka yi da wayannan? Su kuma suka ce the same uslubi shi aka yi amfani da shi a cikin mene? Suratul Anfal, in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. Da aka zo shafewa kuma the same uslubi. To a taƙaice dai wayannan su ne kaɗan daga cikin zantuttukan da malamai suka yi akan abin da ya shafi ma'ana ta wannan aya. Allah ya sa ba ji aka yi ba, an riƙe. Allah sa an ji kuma an riƙe. Amma bari a yi muraja'a, a yi summary ɗin abin. Muka ce ayar maganganu nawa aka yi a kanta? Na farko cewa aya ce khassa. Zance na biyu amma wanne ne malamai mafi tsoka suka tafi a kai? Amma ko? To shi kenan, ba fa amman layin kuma fa yawa amma. To so da suka ce khassa ɗin, wasu fassara suka yi mata? Ko mene ko mene? Ko dai akan kitmanu shahada, akan shaidu, ko kuma akan soyayyar kafirai. Na shaidun ina za mu samu dalili a kai? Ayar da ke samanta. Maganan ƙaunan kafirai fa? Cikin Ali Imran. Haka ne ko? Cikin Ali Imran. To waɗanda suka ce kuma aya ce amma, su kuma sun saba gida biyu su ma ko? Ajin farko suka ce mene? Na'am? A'a, ɗayan gidan ne suka yi magana uku. Wasu suka ce mansuha, cewa an shafe ta. Wasu kuma suka ce ba shafe ta ba. Wanda suka ce an shafen su ne suka yi ce mene dalilin su na an shafe ta? Da wata aya aka shafe? Ayar da za mu karanta a gaba da kuma wancan hadisi ko? Wanda suka ce ba mansuha ba ce suka ce mene? Ba a shafa labari. Sai suka saba kuma wurin mene? Wurin ma'anarta.
Shi ne muka kawo ɗaya, biyu, uku. Ina jin wannan ayan da ya kamata a ce yanzu kai ma za ka iya tafsiri a kanta. Ya kamata kowa a ajiye mishi kujera shi ma ya tafsirin ta kawai. Haka ne? To Allah rabba mu je gaba.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
La yukallifu Allah.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Amin. Na'am. Na ce amin ko? Haka Mu'adh dan Jabal yake yi. In aka zo ƙarshen suratul Baqara aka gama ya ce amin. Na'am. Allah ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Wato manzo ya gasgata abin da aka saukar zuwa gare shi daga ubangijinsa, wal mu'minuna, su ma masu imani sun gasgata. Kun ga can da aka ce musu mene? Su ce samina wa ata'na. To sai aka sauka ake ba da labari. To manzon ya gasgata, kuma masu imani ma sun mene? Sun gasgata abin da aka saukar da ga ubangijin shi. Kenan waccan ayar da aka saukar da kuma sauran ayoyin ma da aka saukar, sai zama ana ba da labarin abin da ya faru tsakanin annabi da sahabbai. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kowanne daga cikin manzannin ya yi imani da Allah da kuma mala'ikun Allah da littattafansa da kuma manzanninsa. Hamza da Kisa'i daga cikin ƙurra na Kufa su suna karanta alkitab bit tauhid. Mun fahimta? Suna karantawa ne wa mala'ikatihi wa kitabihi, da Hamza da Kisa'i haka suke karantawa. To in kaji mutum ya karanta wa kitabihi, kakkai sauri ka fusgo shi, a kan nutsu tukun ka gane wata kira'ar yake, wata riwaya yake karatu da ita. To haka suke karantawa. In aka ce Hamza da Kisa'i, kowa da marwaitansa guda nawa ɗin nan? Guda biyu akan ɗariƙar Shatibiyya, kowanne da marwaitarsa guda biyu, haka suke karantawa. To saboda haka dukkan sun imani. To in ya ce wa kitabihi alal ifradi, wasu suka ce kenan sai ya zama to wani littafi ake nufi kenan, sai zama alqur'ani, littafin ƙarshe kenan. In wa kutubihi ne, duk sauran littattafai. Duk da yake ko da an ce wa kitabihi guda ɗaya ɗin, shi ma zai ɗaukan ma'anan jam'i ɗin. Wa anzala ma'ahumul kitaba, ana maganan manzanni, kuma aka ce wa anzala ma'ahum, sai aka ce alkitab, ba sai alkutub ba. Kuma bayan kowanne an bashi mene? Littafi. To an kira alkitab, ga alif da lamun ya zama listighraqil jinsi, nan ma an samu idafa kitabihi, to sai ya zama zai iya ɗaukan ma'anan jam'i. Mun fahimta? Na'am. Sannan kamar yadda muka yi karatu ba da jimawa ba da wasu 'yan uwa, kun aka faɗi wannan na daga cikin rukunin imani guda nawa? Guda shida.
Kun ga al-imanu billah, al-imanu bil mala'ika, al-imanu bil kutub, al-imanu bil rusul, guda nawa kenan daga ciki? Guda huɗu. Saura lahira da kuma kaddara ta alkhairi ko sharri. Ba za mu yi bayani akan kowanne daga ciki ba, lura da lokaci. Mun yi bayani a wasu karatuttuka na baya, kuma mun haɗa gaba ma za mu yi. Illa iyaka kawai hikima daga cikin tsarin waɗannan rukunan imanin guda shida da aka fara da imani da Allah, sai aka kawo mene? Mala'iku, ba a kawo manzanni ba. A nan ba za ka ce mala'iku sun fi manzanni daraja ba, shi yasa aka gabatar da su. Ana kawo Allah, aka kawo mene? Mala'iku. Hikimar jerin daban ne, saboda shi saƙo da yake zuwa daga wurin wa yake zuwa? Da wurin Allah. Suwa suke ɗauko saƙon? Mala'iku. Haka ne ko? Me suke ɗaukowa? Shine saƙon littafi ko? Wa suke kaimawa? Manzanni. To tsarin aikin aka jera maka, ga mai ba da aikin, ga masu ɗauko aikin, ga aikin da suka ɗauko, ga wanda ake kaimawa. To in an gama sai mene? Wal yawmil akhir. An gama sai tashin kiyama. In an tashi kiyama sai mene? Kowa ga kaddararsa, alkhairi ko sharri. To da ka canza, saƙon ya riga ya canza kuma. Kisa duk wata kalma da Allah ya kawo ko wani tsari, to ba wani gaba ko baya da za ka yi kuma saƙon ya tsaya a yanda yake, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wani aiki sai su Allah. Allahu akbar. Daga cikin mu'jiza ta Alƙur'ani kenan. Ina muke jama'a? La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba mu bambance tsakanin ɗaya daga cikin manzannai. Duka manzanni musulmai sun yi imani da su, saɓanin wasu daga cikin al'ummomi. Wasu kamar Yahudawa ba su yadda da Annabi Isa ba, ba su yadda da Annabi Muhammad ba. Kiristoci ba su yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Wasu sun kashe wasu annabawan. Kashe annabi ma iyaka nuna ba ma a yadda da shi ba kenan. Saboda an kashe annabawa, an yi attempting kashe ɗaya daga cikin annabawa. To mu addinin mu shine la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba mu bambance tsakanin wani manzo da manzo, dukkan su manzannin Allah ne. Wannan bai nuna cewa ana nufin cewa darajar su ɗaya. Ma'ana bambantawa a nan ba ta wurin daraja ba, bambantawa ta a ce wani annabi ne, wani ba annabi ba ne, ko wani manzo ne, wani ba manzo ba ne. Amma ta wurin fifiko da daraja muna bambanta su kamar yadda Allah ya bambanta su. Yaqub yana karanta nan wurin ne la yufarriqu baina ahadin min rusuli da al-ghaiba kenan, damirin sai ya koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yufarriq. Mun fahimta ko? Wa qalu, sai suka ce sami'na wa ata'na, sai suka ce mun ji Allah kuma mun yi da'a. Kun tuna wancan hadisin na Abu Hurairah ko hadisin Muslim da Annabi ce musu bal qulu sami'na wa ata'na, sai suka ce sami'na wa ata'na din. To sai Allah ya ba da labari wa qalu, sai suka ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana. Ghufranaka ko kun ga ya zo da nasaba kenan, sai ya zama kamar gafararka muke nema ya Ubangijinmu. Wa ilaikal masir, kuma a gare ka makoma take. Sai Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To tunda haka ne sun miƙa wuya sun yi imani, to Allah bai ɗaura marai illa wus'aha, ai illa taqataha, sai abin da take iya ɗauka. Idan shari'a ce to ta yi daidai ka iya ɗauka. Shi Allahn da ya yi ka shi ne masaninka, kuma shi ne masanin zamani, kuma shi ya ce ka yi, to ya san za ka iya ne. Duk abin da ya san ba za ka iya ba sai ya kawo maka plan B and C. Haka ne ko? Azumi aka ce ka yi, an san za ka iya ne. Aka ce in ba za ka iya ba ga abin da zai hana ka iyawa, kuma ga yanda za ka yi. Zakka ba a ce kowa ya yi ba sai wanda ya mallaki kuɗin zakka. Aikin hajji ba a ce kowa ya je ba. Saka shari'a ta Ubangiji la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba yanda muke ɗaukan ta ba wani lokaci kawai mutum ya ɗauko ta yana jin lalaci. Sai Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. A'a, kai dai baka shirya yi ba, amma wannan din wus'inka ne. Mun fahimta ko? To ƴan uwa, abin da ya shafi ibada kenan. Allah ya halitta mu don mene?
Dan mu bauta masa. To ita karan kanta bautar ya ce ba zai ɗaura mana abin da ba za mu iya ba. Me yasa a tsarin rayuwa muke ɗaura ma kanmu abin da ba za mu iya ba? Ai karatu aka yi maka, in kana gane karatu. Rayuwa akwai abubuwa iri-iri, wani abin ya fi ƙarfinka, ba za ka iya ba. To kar ka ɗauko shi, ya fi ƙarfinka. Amma ka ɗauko abin da ba za ka iya ba saboda gasa, saboda wani na yi, ko saboda na saba, kuma ka gane ba za ka iya ba. Ko ka matsa ma mutane akan abin da bai kamata ka matsa musu ba. To in muka ɗauko wannan ayan, abubuwa da yawa na rayuwa za mu saita su. In ka saba da abu, yanzu abubuwa sun yi tsada, ba a iyawa, sai ka sauko daidai yadda za ka iya. Ba sai ka matsa ma wani ba. Abin da za kake iya siya misali da 10,000, yanzu rabin shi za ka siya. To ba sai ka matsa ma mutane ka samu cikon 10,000 don ka ci gaba da siyan shi ba. A'a, yanzu sai rabin shi. In kullum ake amfani da shi yake isan ka, ta yanzu a raba mana. Idan abu ya yi tsada, akwai hikima ta sauke farashin abin ba tare da ka kai kukanka wurin mutane ba. Sai a saka abubuwa a fiqhul aulawiyat, scale of preference. A duba wanne ne fi muhimmanci, wanne ne kaza, sai a kyala mara muhimmancin, sai a yi wannan. Lokacin Umar an zo an ce nama ya yi tsada ko? Ya ce ku sauke farashin naman mana, ku daina cin naman mana. Ba shi kenan an huta ba? In kullum sai ka ci nama, abubuwa sun yi tsada, ba sai an ci nama kullum ba. Yanzu cikin mu nan wurin akwai wanda bai ci nama ba, ko akwai wanda ba su ci nama ba? Wani rabon da haɗu da shi tun watan da ya gabata, a ba jiya ba ne watan. Amma menene bambancin mu? In ka saba sai ka yi ɗinki da duk wata, yanzu babu hali, ƙyale ɗinkin, biya ma yara kuɗin makaranta. Dan me za ka yi ɗinki? Dan me za ka canza waya? Dan me za ka sai agogo? Dan me za ka sai kaza mai tsada? Ba ka rasa ba ne, kuma ka zo kana neman taimakon kuɗin makaranta. Za a yi bikin wane, dole he ka sa gezna, ka san ga school fees a gabanka. No, ba maganan gaskiya nake faɗa mana. To sunna ce ta rayuwa, sai a saka abubuwa a scale of preference. Iyalanka zaunar da su su fahimci wannan. Abubuwan nan sun lullunka. Albashin nan ba ƙara shi aka yi ba. Mai amsan albashin kenan. Kayan sun yi tsada. To ya za ka yi? Bore za ka ma gwamnatin? In ka yi boren za a sauke maka naka ne? Sata za ka yi? Dole sai ka rayu kuma. Hawan jini za ka sa ma kanka? Da lafiyan ma ya ka ƙare da kai. Mantana kana hawan jini ba ya manta da kai a cikin labarin abu. To saboda wannan ita ce sunna ta rayuwa. Kar ka yi wani abu don ka burge mutane, ka yi abu don ka tsayar da mutuncinka. Duk abin da ya fi ƙarfinka ya fi ƙarfinka, yi abin da kake iyawa. Kamar yadda ibada, ka yadda cewa akwai ibadar da wani yana iyawa, kai baka iyawa, kuma ka sallama ka bar mishi. To haka abin rayuwa ma, ka yadda wani Allah ya hore mishi wani abin, kai da bai hore maka ba, ka yi haƙuri. Mun fahimta ko? In kunne ya ji, amma baka ji ba, jiki magayi. Jiki magayi. Allah ya sa mu dace. Shi dai Allah ga abin da ya ce ibadar shi dan ita ya halitta mu, ya ce bai daura mana abin da ba za mu iya ba. In ya daura maka ma, da kana da lafiya kana iya abu, yanzu kuma babu lafiya aka ce aje huta. To da kana da kuɗi da ku ake damawa kwangila hagu da nan ko ina kana samu, yanzu babu. Sai ka sauko ka yi irin na marasa lafiya, sai ka yi na daidai ƙarfinka. To wallahi sai a daɗe rayuwa kuma ba za ta nuna ka ba. Amma ka ta pretending kana ta wasu, an gane kawai. Ƙarya ce, an gane. Kuma in ta tashi nuna ka tsirara za ta maka. Kawai ka amshi yanda rayuwa ta zo kawai a tafi. Ba wani abu da zai dawwama, ko akwai ko babu, ba tabbas. In kuma mutane ne dan su, to ka wahala. Eh to, wane fa ginin nan mun ga ya tsaya, ko abubuwan sun canza ne? Ka ce bari ka yi rigima kar a ce abubuwa sun canza. To the same people idan ka zo kana yi kuma za su ce kaga wane bai da tausayi. Yanzu nan ana kaza, ana kaza, ga ƴan uwan shi nan ba kaza, ba kaza, shi sai gini yake yi. The same mutane za su ce maka ma ai wannan ba shi ake yayi ba. Wane ɗan mako ne, yana samun kuɗi. Wasu mutane sun ƙware, bai san albashinka ba, Bai san ofis ɗinka ba, bai san me kake yi ba, an biya ka ba a biya ka ba, amma zai ce maka wane yana samun kuɗi. Sai ya yi bolding abin ma, yana samun kuɗi. To wa'annan mutanen da zaka burge su za su zage ka. To ka yi abin ka, just be yourself a rayuwa kawai. Eh, Allah ya sa mu dace. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Ay lin nafsi ma amilat min alkhairi, shine laha ma kasabat, tana da abin da ta aikata na alkhairi. Amma wa alaiha maktasabat min sharri, abin da kuma ta aikata na sharri kuma yana kanta. Shi wancan liɗin sai ya zama na alkhairi. In ka ce da'a lahu, ka kai masa addu'an alkhairi. Da'a alaihi, ka masa mummunan addu'a kenan ko? Yawa, to nan wurin malahu wa ma alaihi, malahu abin da yake haƙƙin shi ne a bashi, ma alaihi haƙƙin mutane kuma a mene? A kan shi. Shine malahu wa ma alaihi. To laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Rai tana da sakamakon abin da ta aikata na alkhairi, kuma tana da sakamakon abin da ta aikata na sharri a kanta. Rabbana la tu'akhidna, ya Ubangijinmu, kada ka kama mu, in nasina aw akhtana, idan muka manta muka yi kuskure. In nasina, idan muka yi mene? Idan muka yi mantuwa. Wasu daga cikin malamai suka ce eh, mantuwa irin ta mantuwa ta sahau, ta rafkanwa kenan. Wasu suka ce mantuwa da ma'anan attarku, nasullaha fanasiyahum, sun kyala Allah sai Allah ya ƙyale su. To in nasina, idan muka kyala wani abu da yake kanmu wanda ba mu yi ba, Allah kada ka kama mu, ko kada ka kama mu da wani abu wanda ya kamata mu yi muka manta ba mu yi ba. Amma wannan kuma bai nuna cewa kuma ba sai ka yi ba fa in ka tuna ko wanda ya manta da sallah sanda ya tuna zai mene? Zai yi ta. To ya Allah kada ka kama mu. Me yasa muka yi wannan addu'a? Saboda su Yahudawa idan suka manta ko suka yi kuskure akan wani abu da aka ce su yi, to sai a yi musu uquba, sai an musu uquba, sai a haramta musu wani daɗi. An ce kar ku yi kaza ko kun yi ko, to an hana ku cin man nama, an hana ku cin kaza. Uqubar da ake musu kenan. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Allah ce daga cikin zaluncin da Yahudawa suke yi, muka haramta musu abubuwa da yawa wanda asalin su halal ne, amma sun yi kaza sai ce to shikenan kun manta ko, to kaza yanzu haram ne, kaza haram ne. To amma mu rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ko kuma muka yi kuskure. Al-khata yana ɗaukan ma'anan kuskure ko ganganci. Mun fahimta? Kuskure ko ganganci. Ya Allah kada ka kama mu da laifin abin da muka yi shi da ganganci ma, kuma kada ka kama mu da laifin abin da muka kuskure muka yi shi. Kamar yadda annabi ya ce dama rafa'a na ummati ko al-khata ko wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Rabbana, ya Ubangijinmu, wala tahmil alaina isran, ya Allah kada ka ɗauki wani alƙawari a kanmu. Isran ay ahdan thaqilan, wani alƙawari mai nauyi wanda ba za mu iya ɗaukansa ba, ka zo kai mana azaba saboda mun tauye shi ko kuma saboda ma mun bar shi gaba ɗaya. Kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kamar yadda ka ɗaura shi akan waɗanda suka zo gabaninmu, kamar Yahudawa kenan. Mun fahimta ko? Al'isr ɗin nan yana iya ɗaukan ma'anan zunubin da mutum ba zai tuba ba, kuma yana ɗaukan ma'anan alƙawari. Wa khaftum ala zalikum isri, ay ahdi wa mithaqi. To ya Allah kada ka ɗaura mana wannan alƙawarin kamar yadda ka ɗaura ma 'yan bayanmu ta yanda ba za mu iya ba. Allah ka sauke mana. A wata ruwaya da ta hadisin duka bayan mun faɗa sai annabi ce an yi, fa'altu, qad fa'altu, qad fa'altu. Tun daga ina? Rabbana La tu'akhizna in nasina aw akhtana. Sai Allah ce to bazan kama ku din ba. In kun yi mantuwan bazan kama ku ba. In kun yi kuskuren bazan kama ku ba. Ya Allah, kada ka ɗaura mana wani alƙawari mai nauyi wanda ba za mu iya ɗauka ba. Allah ce kad fa'altu, ba zan ɗaura muku ba. Shi sa daga cikin siffan annabi Allah ya ce mene? Wa yada'u anhum israhum. Annabi zai zo daga cikin siffarsa zai sauke ma al'ummarsa israhum, wannan nauyin, wasu alƙawura masu nauyi, wasu ibadu masu wahala. Annabi kuma ya zo ya mene? Ya sauke su. Wal aghlal allati kanat alaihim. Wato ba za ka gane yau tana da kyau ba sai ka gano inda aka baro, kamar yadda aka ɗaura ma wanda suka gabace mu. Yanzu ɗauka misali, kamar misalin Yahudawa, yadda aka tsananta musu al'amura. Su sallan nan da muke yi mu guda biyar, nawa suke yi? 50. 50 aka ɗaura musu. Shi yasa ai da annabi ya sauko ya gaya mai ce a koma koma koma. Wannan 50 ɗin an yi ta ga wasu mutane ba su iya ɗauka ba. To kun ga wasu sun yi 50 ɗin nan suka gaza ɗauka. Ina jin wata rana ina tafiya ko a ina ne dai, motar haya ce dai, sai na ji suna tattauna akan abin da ya shafi wallahi yanzu inda an ce sallah 50 ɗin nan za a riƙa yi fa za a iya ba fa. Wani na magana, wannan cewa a'a ai za a iya, saboda lokacin da mutanen za a halitta su ba san wani abu ba sai wannan ɗin. To system ɗin jikin a haka zai ɗauke shi a wahalan, kuma haka rayuwar za ta tafi ɗin, tunda ai bai san biyar ɗin ba, sai dai wasu kawai su fanɗare, wasu kuma su bi ɗin, amma masu imanin za su yi a wahale. Ina jin suna ta tattauna ce ikon Allah, wayannan ma sun damu da sallah. Ba rigiman ƙwallo suke yi ba, ba suna magana ɗan ƙwallo wane ya fi wane kuɗi ba ne. Wasu suna nan a masallacin nan a yi misalin komai amma banda na ƙwallo. Da an yi na ƙwallo su an taɓa su. Zai ku yi haƙuri, haka za a taɓa kuɗin. Ai karatun kowa yana taɓa shi. Wallahi mu yi haƙuri, karatun ne ya taɓa mu gaba ɗaya, har in ba zai taɓa mu ba wallahi muna ɓata mu kanmu lokaci. To mu zo mu yi hira ne kawai mu tashi? Ba mu zo mu ji mu gyara ba ne? Ba certificate za mu ɗauka ba fa. Mu ji karatun mu yi aiki da shi mu tsira, ko ba haka ba ne? Yawa, ba an ce kuma wani abu in an misalin shi ana nufin ka yi zunubi ba ne. Bal da insana ala nafsihi basira ne. Walau alqa ma'azirahu. Mun fahimta ai ko? Sannan kun ga daga cikin abubuwan da suka yi zakka muna ba da 1 over 40. 1 over 4 suke ba da. Idan kana da miliyan 40 to miliyan 10 ce zakkanka. Amma yanzu kana da miliyan 40 an ce ka ce miliyan 1, amma kana ma talaka baƙin ciki. Mugu. Kai da aka ɗauko 40 nan aka baka baka damu ba. A lokacin da wani in ƙarfi ne ya fi ka ƙarfin ko ɗaya ba a bashi ba. In ilimi ne ya fi ka, halama malamin iyayenka ne ba ma kai karan kanka ba. In tsoron Allah ne kai ka san ya fi ka. In asali ne ka san ya fi ka. In gata ce ka san ya fi ka. Abubuwa da yawa ya fi ka. In ma zubi ne da sura ka san ya fi ka. Amma kuma kai aka ɗauko aka baka, sai aka ce ka cire miliyan 1 kawai ka ba da, kuma kana jin haushi. In ka tashi ma sai ka kacaccala ta yadda dai sai biredi da suga kawai ya kai gida. Wani ba wai yana yi ba ne saboda abin ya taba kowa, a'a yana kyashi ne kawai, wani me yayi kawai ya jefe shi da dunkule, shi ma ya sabon ɗinki kamar yadda ya yi, shi ma yanzu ya yi kaza. Wani wallahi wannan bakin cikin ke damun shi, sai ya raba su 350, 500, 1000, aka yi rarraba. Wani ma yana ba da wani Allah ya isa saboda bayan da zai yi. To kun ga abin da suke badawa. Ashe kenan in ka gane inda aka fito, ka gane inda ake yau, sai ka ƙara appreciating mene ni'imar da ake ciki. Da gudu ya kamata ka cire wannan ɗayan ka ba da. Sannan idan najasa ta taɓa tufafinsu, kun sani yankewa ake yi, sai dai a yanke wurin, ba magana a wanke da ruwa. Ba sai muga ta tsiyan siyan sanda mai tsada ba, ma ga son yara yana ɗaukan yaro ya tsilla mai fitsari, to sai ka yanke geznan nan ma. Kaga dole ma a yi aya nisfin sako haka za ta yankewa. Yanzu a ce wannan shari'a ce, a ga duk mutane za kuma sa alawayya kawai shikenan.
Kuɗi ma su yi auki ko? Amma sai aka ce a'a, duk irin najasar to ka sa ruwa ka mene? Ka wanke. Wannan ba wahala ba ce aka ɗauke mana. Idan mutum ya yi zunubi a cikin su fa a wancan lokacin, zai wayi gari an rubuta zunubin a goshin shi. So ai su irin su ɗin ne kawai he an matsa musu lamba. In suka yi zunubi to zai tashi da safe kai a nuna ɗan giya. Yawa, ya sha giya a goshin shi kawai. Amma kai yanzu aka ce idan kai a asirce, yanzu shi wanda ya zo ya tona kama shi mai laifi ne a wurin Ubangiji. Wanda ya zo ya tona kan ma shi mai laifi ne a wurin Ubangiji. Kuma duk wanda ɗabi'arsa ce haka, Allah sai ya kunyata shi a gaban iyalansa ma a cikin gidansa kafin a je lahira a kunyata shi a gaban al'umma. So duk wanda ya laifi Allah ya ɓoye shi bai tona shi ba, to Allah na nufin shi da alkhairi. Yana daga cikin mutanen da ran kiyama yake so ce ya yafe musu, ya ɓoye shi a nan ba wanda ya sani, a lahira ma yana so ba wanda zai sani, shi sa zai kira shi daga shi sai shi su yi magana. Kai kuma yanzu ka zo ɗan iya ɗan masani, kai kuma ka zo kana fesawa, to za ka ci karo da abin da Allah yake so? To kai kuma sai Allah sai ya maka back to sender. Wannan ba sauƙi ba ne al'umma. Da misalai misalai irin waɗannan wanda ka bi takardu za ka samu, za ka gane cewa lalle Allah ya amsa rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da ba mu da ikonsa, shine hadithun nafsi wal waswasa. Kada ka kama mu ya Allah da labarin zuciya da kuma waswasi da zo cikin zukatan mutane. Allah, kada ka kama mu da wannan. Haka wasu daga cikin malamai suka fassara abin da ake nufi da wannan. Duk da yake wasu daga cikin malamai sun ce shiddatu shahawa, tsananin sha'awa. Wasu na da tsananin sha'awa wadda duk abin da suka gani suna sha'awar shi, ba su iya controlling din zuciyarsu a kansa. Suna da tsananin sha'awa akan al'amura. Wasu malamai ma sun fassara shi da cewa al-ishq. Al-mene? Al-ishq. Ina bughyatul mushtaq. To wasu na da wannan ashak din, wasu na da shagaf. Qad shaghafaha hubban. Akwai al-ishqu shine al-ashiqi na aljani ko? Duk ku kyala wannan da babu lokacin magana kan su. Wa'fu anna, Allah ka yi mana rangwame. Ai tajawaz wamhu anna dhunubana, shine al'afu. Ya Allah, ka yafe mana ka kuma shafe mana zunubanmu. Waghfir lana, sannan ka sitirta mu. Ka sitirta mu da zunuban namu, kada ka kunyatar da mu. Akwai sanda an yafe maka amma kuma an faɗa ma mutane, to ba sitirta ka ba. Kun ga ran kiyama za a sitirta mutum, an yafe mai a duniya bai ƙara ba, kuma an sitirta shi a duniya, kuma lahira a mene? A sitirta shi. Warhamna, ya Allah ka ji kanmu, ka yi mana rahama. Duka wa'annan ayyukan da muka ce ka ba mu masu sauƙi, ka ba mu masu sauƙi, to kuma ba mu iya samun tsira in ba jin kanmu kai ba. Aikin ba zai iya kwatan mu ba. Allah ka tausaya mana, ka ji kanmu. Anta maulana, anta nasiruna, kai ne mataimakinmu, wa hafizuna, kuma kai ne mai ba mu kariya, kuma wa waliyuna, kai ne majibincin lamarinmu. Anta maulana fansurna, ya Allah ka taimake mu alal qaumil kafirin, akan mutane kafirai. Kuma duka haka Allah ya riƙa cewa qad afautu ankum, qad ghafartu lakum, wa rahimtukum, wa nasartukum alal qaumil kafirina. Duka haka Allah ya amsa, ya ce ya mana, ya mana, ya mana. Mu'azu dan Jabal, kamar yadda muka faɗa a baya, in ya zo ƙarshen wa'annan aya yakan ce menene? Yakan ce amin. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aka yi Isra'i da shi, to daga cikin abubuwan da ya amso guda uku, ya amso as-salawatul khams, salloli guda biyar. Sannan ya amso wa'annan ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara. Sannan kuma ya amso saƙon cewa Allah ya gafarta ma dukkan bawa daga cikin bayinsa wanda bai yi shirka ba, amma ya aikata alkaba'ir, manya-manyan zunubai, To Allah ya ce ka faɗa ma al'ummar ka zan yafe musu, ba zan azabtar da su in dawwamar da su a cikin wuta ba, zan yafe musu. Mun fahimta? Kun ga hadisin nan ma raddi ne ga wasu daga cikin masu ganin cewa irin su Mu'tazila da kuma al-Khawarij game da abin da ya shafi aqida ta al-wa'du wal wa'id, wanda shi ma ba lokacin maganarsa ba ne, amma daurar da muka yi ba da jimawa ba ina jin mun tattauna a kai ko. Sannan duk wanda ya karanta wayannan ayoyi guda biyu kamar yadda hadisi ya tabbata, to insha Allah ta'ala babu wani abu da zai cutar da shi a wannan daren, ba shi kaɗai ba ma hadda mene, hadda makwabtansa. Saboda haka wannan ayoyi suna da falala masu tarin yawa, kuma duk wanda ya karanta su insha Allah ta'ala shedan ba zai kusanci gidansa ba, balantana ya cutar da shi. Insha Allah ta'ala ka karanta wannan da yaƙini, ka karanta shi da mene? Da yaƙini. Idan asali abinda mutane ba su gane ba shine, shi abin da yake so shine idan ya karanta su kawai ya kwanta bacci ya tashi kawai salin alin, kada ya mummunan mafarki wani lokaci, kuma kada a ce in kidnappers sun zo su shiga gidan shi, shi kawai ba wani sharri da zai same shi. A'a, za ta baka kariya, ko ta tsaida abun kwata-kwata, ko ta rage mushi musiba da bala'i, ko kuma asalin abin da aka nemi a yi maka ya ƙi maka. Yanzu misali wani ya maka asiri, ko wani shaidani ya zo yana so ya haukatar da mutum ko ya cutar da mutum, amma sanadiyyar ya karanta wayannan ayoyi sai ya kwanta bacci, sai ya tashi kawai a firgice, amma asalin makircin da suka zo yi ayat ta narke shi, amma ɗan burbushin abin ne kawai. To aya ba ta yi aiki ba. To inda ya tashi ya ga ya ci kaifa, ya ci kwayil malam, an kasa naɗa shi kuma a rasa yadda za a yi da shi. To saboda haka wasu abubuwan aka ce yayi ɗin yayi ɗin, ko da an zo an wani sharri ya sa mutum, to wallahi da bai karanta su ba to abin ba haka ba ne, ko a zahirance ko a baɗinance. Wani abin kuma ka karanta Allah zai kare ka, amma kuma sai ga a'a gare ya bar maka wannan, amma sakamakon wannan da ka yi inda kana da rabon shiga wuta sai a ce to yanzu an barka da wannan a madadin shiga wancan din. Musibu da yawa sai Allah ya kare. Wallahi duk sanda za ka yi wata addu'a da annabi ce gagara basanta ga romanta, wallahi ka yi kawai ka samu. Amma in ɗan gwaji ne kai, sai Allah ya barka mene a gwajinka. Wannan ita ce ƙarshen suratul Baqara, abinda muka faɗa a ciki tun daga farkonta zuwa ƙarshenta. Allah ya ba mu ladarsa. Tiɓa-tiɓai da kurakurai da muka yi a ciki, ya Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah kada ka sanya abin da muka karanta a cikin surar nan ko ƙwara ɗaya ya zama hujja a kan mu ranar gobe kiyama. Allah ka ba mu ceton Alƙur'ani, Allah ka sa Ƙur'ani ya cece mu da iyalanmu da masoyanmu baki ɗaya. Na'am, na'am, ba ku da lokaci. To ai sai ku kyala naku lokacin, ku bar mu da lokacin Allah. Ya muallim yana so yi magana. Na'am, faddal.
Malam, nan da aka ce kullun amana billah.
Eh.
Na ya hada da ar-rasul da al-mu'min.
Eh, shi wannan dama tanwin ne, tanwinul iwad, iwadun anil jumla, shi wakiltar jumla yake. Dama tanwinul iwad akwai iwadun anil ƙyale wannan shi kenan. Eh, ya hada kullun minal mazkurina amana billahi. Eh, dukka daga cikin waɗanda aka ambata a baya ɗin nan, to dukkan sun abin da za a faɗa a gaba, ko wani takadiri mai kama da irin wannan. Na'am.
Na'am, sai wayannan ayoyin da aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi yayi mi'raji ne.
wasallam Na'am.
Ya sa aka ba kenan, shi ba a ce wahayi ba ne kenan aka mai ko?
A yanzu ita sallah ba wahayi ba ce? Ai akwai abin da za a je yanzu kamar ko sallar da aka je aka amso ta a can, amma kuma an biyo shi ƙasa kuma an mene, kuma an koya masa, an ba shi su a can, kuma an aiko mala'ika kuma ya mene, ya kawo su. Na Malam Murtada.
Na'am.
Bambancin laha da wa alaiha.
Na'am.
Amma da aka ce laha sai aka ce kasabat. Da aka ce alaiha aka ce maktasabat.
Na'am.
Bambancin su.
Wancan an samu ziyada ne. Mun fahimta? Ziyada na alhamza wata. Shi wancan alkasbu, shi kuma wancan aliktisabu. Iktisab shine ka nemo yin wani abu ka aikata shi. Alkasbu kuma kawai ka aikata. Amma duka ma'anarsu ɗaya. Amma kaga wancan akwai wani ƙari a kai, kuma ƙarin na nuna ƙarin wani nauyi, kuma yana nuna kaman ka je ka nemo abin ka ƙaƙaba ma mene kanka, ba abin da aka saka ba kenan, da wasu abubuwa masu kama da haka.
Sai waɗannan kalmomin suna yin maimaituwa, wani lokaci su zo tare, wani lokacin su Kamar nan da aka yi maganar a wannan ayar da aka kuma misali da ayar Al-Imran, kaga a nan sai ya ce ayar baya, an-nafs.
A raba su, na'am.
Ayar
In tubdu ma fi anfusikum, can kuma sudurikum.
Can kuma a ce sudurikum, wani wuri a ce qulubikum, wani wuri a ce al-af'ida.
Na'am.
Waɗannan sukan zo wannan da Allah kila ko wani lokaci in ba lokacin da za a yi yanzu. Saboda gaskiya suna
rikita ka koko. To na farko suna da wasu kalmomi ne daban-daban. Akwai sunayen da aka ma zuciya lura da yanayin aikinta. Mun fahimta ai. Kun ga alqalb, saboda ya saurin jujjuyawarta. Haka ne ko? Kuma Allah yuqallibuha kaifa sha. To saboda haka sannan kuma an-nafs yana ɗaukan ma'anan rai, yana ɗaukan ma'anan soul. Mun fahimta? To amma kuma shi kaɗai bai da tasiri sai da mene? To amma nafs yana ɗaukan ma'anan soul ne. Mun fahimta ko? To insha Allah kamar da ka faɗa dai za mu ji kuma sannan akwai wurin da idan ka cire wani fa ka sa wani kuma saƙon ba zai zo maka ba, ko da ka gane ko baka gane ba. Amma da ka canza su ka saka a nan wurin, yanzu ba'al ba miji ba ne, zauj ba miji ba. To masana sirrin Qur'ani suka ce da za ka cire inda aka yi amfani da ba'al ka kawo zauj, to za a rasa wani abu. Inda aka kawo zauj kuma ka cire ka sa ba'al, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, sai ka cire ka ce wa in imra'atun khafat min zawjiha nushuzan, to sai an rasa wani abu. Kisa inda aka amfani da ba'al, ba'al din zaka samu akwai wani sirri a cikin amfani da ba'al din sama da azzauj. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Akwai 'yan uwa da suke buƙatar addu'o'i, wasu sun yi tafiya, wasu ba su da lafiya, wasu na da marasa lafiya, wasu na da matsaloli iri-iri, wasu na da buƙatu. Wannan shine ɗan adam ɗin, wannan shi mai da mu muka zama 'yan adam. Kullum cikin buƙata kake, kullum cikin bauta kake. Za mu yi tawassuli da dukkan sirri da alkhairin da ke cikin wannan sura mai albarka wadda muka karanta. Babu tsararta da za mu karanta wurin yawa kamar yadda muka karanta ayatul daini, kuma babu tsararta da za a samu a cikin wata sura. To sura ce take da kuma ayatul kursi, tana da abubuwa da yawa wanda babu. To ya Allah, muna tawassuli da dukkan sirrorin da suke ƙunshi a cikin wannan sura, ya Allah, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ababen da za mu roƙa ya Allah, duka Allah ka biya mana. Akwai wata 'yar uwa da aka ce ta samu haihuwan yara huɗu ne ko? Haka ne? Yawwa, kuma ana cikin yanayi da cikin hali, kuma hikima irin ta Ubangiji, kamar yadda muka sha ji muka sha gani, za ga sau da yawa yara da yawa sukan zo mu waɗanda ba su da shi. To ba fa matsala ba ce, su 'ya'yan arziki ne, kuɗi ma arziki ne. To an ba shi wani arzikin ne, ba a ba shi wani arzikin ba. Kada ka riƙa jin matsala ce ɗan uwa, an baka arzikin da kuɗi baya siyan shi. Su ba abun a tausaya ma ba ne, ana ganin kamar suna cikin musiba, a arziki Allah ya ba su. Kamar yadda duk kuɗin mutum in bai da 'ya'ya, shi ma Allah ya mai wani abun, bai mai wani abun ba. Kuma Allah da ya samar da 'ya'yan kuma shi yana son su, kuma ya samar da su don wata manufa wanda sai sun cika ta kuma za su koma gare shi, ko iyayen na da rai ko ba su da rai, ko suna da shi ko ba su da shi. Mu riƙa sa wannan a cikin zuciyarmu.
Allah ba zai samar da 'ya'yan da wai bai san yadda zai yi da su ba. Sai dai amma ana iya fuskantar ƙalubale a hanya, ko ka yi ko kar ka yi, shi ya san yadda zai yi da su. To a taƙaice dai, abu na farko, tana buƙatar addu'a, tana buƙatar addu'a a wurin 'yan uwa musulmi. Allah ya kawo yadda za a yi. An tafi asibiti, akwai matsaloli da yawa. Da mun ce ba za mu faɗa ba, don satin da ya gabata mun nemi taimako, kuma mutum ɗaya ya ba da saƙo, mutum ɗaya ya ba da saƙo kuma ba shi a nan. In ma kana ciki ba kai ba ne. In ka ba da saƙo, ka bi sahun saƙonka bai zo ba na marasa lafiyan nan. Abin da muka samu shine ₦5,000. Ita ma wani ne ya amshi account number ya tura, ya ce a bani, kuma an bani. Bayan shi ba saƙon baki, ba na hannu, ba kuɗin da aka ba da tsirara, ba wanda aka ba da a asirce. Kuma har yanzu ana buƙatar taimakon nan, kuma a taimaka. Sai muka ce to kuma ga wannan ma ba a gama shi ba, kuma kun ga ba za a kawo wancan ba. Amma sai na ga cewa ita addu'a ai ana iya yin ta. Mu yi musu addu'a, Allah ya albarkaci wannan 'ya'yan. Kuma wani zai iya picking interest ya ji kawai cewa shi kuma su yake so ya mene, ya taimaka mawa. Ba a hana shi ba, amma dai su abin da muka launcha a nan, mun launcha ne addu'a, a sa su cikin addu'a. Amma wancan asusun kuma yana nan, har yanzu ana buƙatar taimakon nan. Babban masallaci an haɗa 30,000, masallacin Babajo an haɗa 5,000, masallacin firamare an haɗa 4,000, masallacin Malam Kabiru an samu 5,000 a satin da ya gabata. Ba mu san abin da satin nan zai yi ba. To waɗannan su ne kuɗin da ake buƙata. Kuma a farko abin da ake buƙata as at last week kusan 70,000 ko? To kuma yanzu wani abu ya ƙaru ma. Kusan duk zaman da za a yi kuma ƙarin wani abu ne. To mu taimaka da abin da muke iya taimaka. Wani ya je babban masallaci an samu 30, shi kenan shi ya miƙe kafa, ai an samu 30, ai sai su ririta haka nan. To ba za su ririta ba, sai an haɗa. Allah ba da ikon taimakawa. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminci, ba don halinmu ba, ba don halin wawayen cikinmu ba. Zaɓe da yake fuskantowa, Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na gari. Kowa ya iya yinsa wurin tunani da tantance wa ya kamata ya zaɓa bisa abin da yake kyautata zato, kuma abin da Allah ya yi mana kuma mu amsa. Kada mu yi Allah wadare, mu yi fatan ya zama mana alkhairi. Kada mu yi gaba da waninmu don ya ce wane zai yi. Kada mu yi gaba da waninmu don ya ce wane zai yi. Dama ba maganan, ban san kira suna ba wanda ke dama wannan magana yan takarkaru, ai ukun nan kusan su ne ga 'yan arewa ko? Yawwa, duk da yake su 'yan siyasan ukun da suke faɗa banda wani ɗan arewa ko ba ka ba ne? To amma dai abin da nake cewa shine kada mu gaba da wani mu dan ya ce shi wane zai bi. A'a, wane mara lafiya ne, a'a, wane mai lafiya ne, a'a, wane mai kaza ne. A'a, ka zaɓi wanda ka gamsu da wakilcinsa, kuma ya zama dai kana da dalilin da ka zaɓa kuma ka gamsu. Idan ni na ce zan yi wancan, kar ka aibanta ni. Dan na ce misali zan yi ko mara lafiya, a'a, shi mai lafiya wa ya gaya mashi zai mutu da lafiya ne? Shi ko mara lafiya wa ya ce ba zai warke ba? Misali ne. To duka ba dalili ba ne na saba ma juna. Mu girmama juna, mu girmama ra'ayi, amma dai a cikinsu ɗaya zai yi, kuma Allah ya san wa zai yi, kuma duk wanda ya yi mu amshe shi. Kuma kada ka riƙa ganin in ba wane ya yi ba akwai fa matsala. Za mu koma inda muka fito. Wallahi babu wani mu da yake ƙasan nan, ko mun malintarsa, ko mun rawaninsa, ko mun sanin ya kamata su da wai muke ganin wai sai shi ne ƙasar nan za ta gyaru. Wallahi babu shi. Allah kaɗai ya san shi, kuma Allah ya kawo mana shi. Na Allah kaɗai ya san shi. Kuma za mu yi abin da muke kyautata zato, kuma za mu ga abin da Allah ya yi mana, kuma mu fatan alkhairi, in ma fa da tsawon kwanan kenan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.